Aikin nan. Inda aka ba mu karatu na daga Korintiyawa ta fari Sura 12 aya 4 zuwa 7. Korintiyawa ta fari Sura 12 aya 4 zuwa 7, karatu na nan kamar haka. To, akwai baiwa iri-iri, amma Ruhu ɗaya ne. Akwai fanni iri-iri na ibada, amma Ubangiji ɗaya ne. Akwai kuma aiki iri-iri, amma Allah ɗaya yake iza kowa ga yin kowannensu. An yi wa kowanne baiwa da wani buɗi na Ruhu don kyautatawa duka. Bari Ubangiji ya albarkaci karatunsa, amin. Nasi kuma na daga Karin Magana Sura 22 aya 29. Karin Magana Sura 22 aya 29 ita ce nasi. Nasi na nan kamar haka: Ka nuna mini mutumin da yake aiki mai kyau, ni kuwa in nuna maka mutumin da ya fi duka, wanda ya cancanci ya zauna tare da sarakuna. Karin Magana Sura 22 aya 29 ya ce, Ka nuna mani mutum da yake yin aiki mai kyau, ni kuwa in nuna maka mutumin da ya fi duka, wanda ya cancanci ya zauna tare da sarakuna. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci wannan nasi. Kaunataccen Ubangiji, bari mu ji fassarar sako da Ubangiji ya kawo a wannan Talata. Shi manzo Bulus ya gaya mana a inda muka yi karatu yau, wato littafin Korintiyawa ta fari Sura 12 daga 4 zuwa 7. Littafin Korintiyawa ta fari Sura 12, 4 zuwa 7, manzo Bulus ya gaya mana cewa kada mu zama masu rashin sanin gaskiya game da irin kira wanda Ubangiji Allah ya yi ma Krista da kuma ma'aikatansa, wato masu aikin Ubangiji. Kaunataccen Ubangiji, a cikin littafin Hosaya Sura 4 aya 6, Hosaya Sura 4 aya 6. Hosaya a Sabon Juyi ita ce Yusha'u, Yusha'u Sura 4 aya 6 ya ce, Mutanen sun lalace saboda jahilci, tunda yake sun ki ilimi, ni ma na ki ku da zama firistina. Tunda haka kuma kun manta da umarnin Allahn ku, ni ma zan manta da ‘ya'yanku. Kaunataccen Ubangiji, rashin sani damuwa ne, babban damuwa ne, yana iya ya kai ga hallaka, kamar yadda muka ga yanzu a littafin Yeshuwa Sura 4 aya 6. Ubangiji Allahnmu Yesu Kristi ya nanata menene mahimmancin sanin gaskiya a cikin littafin Yahaya Sura 8 aya 32 ya ce, Yahaya Sura 8 aya 32 ya ce, Za ku san gaskiya, gaskiya kuwa za ta ‘yantar da ku. Wato gaskiya tana kawo ‘yanci. To, wannan yana nuna cewa kuma duk wanda yake rayuwa cikin ƙarya, wato a ɗamre yake kenan. Domin idan mai gaskiya na samun ‘yanci, to mara gaskiya zai kasance ana cikin ƙarya, ana cikin rashin samun ‘yanci kenan. Kaunataccen Ubangiji, inda muka ga nasinmu a Misalai ko kuma Karin Magana Sura 22 aya 29. Karin Magana Sura 22 aya 29, inda ita ce nasinmu, Mu tuna wannan nasi ta ce, ka nuna mini mutum da yake aiki mai kyau, ni kuwa zan nuna maka mutumin da ya fi duka, wanda ya cancanci ya zauna tare da sarakuna. Menene abin nufi a nan? Duk wani wanda yake da ƙwazon aiki, duk wani kaunatacce mai ƙwazon aiki, to za a ga cewa irin waɗannan masu ƙwazon aiki ba aiki za su yi a gaban mutane kawai ba, a'a, a gaban manyan mutane, a gaban sarakai za su yi wannan aiki. Don haka cikin wane harka za su yi zo gaban manya, wato cikin wane harka ne aikinsu? Ko da menene mutum ya samu kansa, ya zamanto yana da ƙwazo a cikin duk abin da ya samu kansa, wato duk wani abin da aka ba wa kaunatacce domin aikatawa, ko ta fannin makaranta ne, ko ta fannin zama gwani ne, wato na aiki, aikin makaniki ne, kafinta ne, tela ne, menene abin kai, duk kowane fanni, har da fannin cikin ruhu, wato addini, ya zamanto an zama gwani, a yi wannan da zuciya guda. Kaunataccen Ubangiji, za mu ga nanatawar wannan a cikin littafin Mai Hadisi Sura 9 aya 10. Mai Hadisi Sura 9 aya 10 ya ce, duk abin da kake iya yi, ka yi shi da iyakar iyawarka, domin ba aiki ko tunani ko ilimi ko hikima a lahira, gama can za ka. Wato duk wani zarafi na aiki da kaunatacce aka samu, Mai Hadisi Sura 9 aya 10 ya ce a yi shi da ƙwazo, a yi shi da kyau. Kaunataccen Ubangiji, za mu ga cewa duk darasi da muke ta karantawa na nanatawa akan yin aikin ƙwazo, wato mutum kaunatacce a zama masu ƙwazo. To, bisa ga inda muka karanta yau a cikin Korintiyawa ta fari Sura 12 daga 4 zuwa 7, akwai wayansu abubuwa da ya kamata za mu koya, kuma abubuwan nan suna nan guda bakwai. Abin da ya kamata mu mai da hankali mu koya suna nan guda bakwai. Na farko, zai iya kasancewa cewa mutum Kirista ne amma bai fahimci kyauta na Ruhu Mai Tsarki ba. Wato akwai kyaututtuka na Ruhu Mai Tsarki wanda yake bayar domin hidimar ikkilisiyar Ubangiji. To, na farko shine mu san cewa waɗansu ba su san wannan ba. Bisa koyi da za mu yi, mu tabbatar muna koyarwa akan irin wayannan baye-baye, ko annabci ne, ko masu warkaswa ne, ko kuma masu bangaskiya ne, duk suna nan kashi tara, wato baye-baye na Ruhu Mai Tsarki. Na biyu, abin da za mu koya daga inda muka yi karatu a yau shine akwai kyaututtuka da yawa a cikin ikkilisiyan Ubangiji, kuma ana bukatan cewa kowane mai bi, in ma babu babu, ya zamanto mai bi na da guda. Amma idan so samu ne, kai a samu duka ma. Ƙaunataccen Ubangiji, abu na uku da za a koya shine Ruhu Mai Tsarki ne yake ba da wa'yannan kyaututtuka ga kowane mai bi, kamar yadda shi Ruhu Mai Tsarki ya ga dama. Wannan shine darasi na uku da za a koya. Darasi na huɗu da za a koya a yau shine akwai hanyoyi daban-daban na yin hidima. Akwai hanyoyi daban-daban na yin hidima. Bayan haka kuma akwai hanyar aikatawa daban-daban, kowa a bashi gurbin menene aikin da zai yi. Don haka duk wani wanda mai bi ne ya kamata Kada a ɗauki aiki ya fi ƙarfin mutum, babu. A tabbatar kowa na aiki daidai gwargwadon abin da za a iya yi domin a yi aikin nan ya zamanto an yi shi da kyau domin a samu cin gaba. Na biyar, darasi da za mu koya na biyar shine, ko da yake akwai hanyoyin hidima da yawa daban-daban daga wanda ya bambanta da kowane mai bi, kowa yana da irin hanyarsa na hidima. Idan muka duba ikkilisiyoyi, yanda ECWA suna yi, yanda Catholic suna yi, yanda Deeper Life za ta yi, yanda Redeem za su yi hidimarsu, kowa yana nan daban. Haka kuma muke, ba ikkilisiya kaɗai ba, masu bi ɗaya da ɗaya. To, hakan nan yana bayanuwa, amma mu tuna cewa Allah nan shine ta wurin Ruhunsa Mai Tsarki wanda yake bi da dukan masu bi. Hanyoyin hidima daban-daban, amma Allah guda ne, Ruhu Mai Tsarki guda ne ke bishewa. Na shida, abin da za mu koya shine Ruhu Mai Tsarki yana ba da ayyuka daban-daban ga mutane masu bi daban-daban. Ba wai dole idan ya ba wa wannan aiki haka kuma ya je ya maimaita da wancan ba, a'a, duk yana tabbatar cewa ya ba da aiki, wannan nashi daban, wancan nasa daban. Kuma duk ayyukan nan ko da yake daban-daban ne, amma idan aka haɗa wannan ayyukan su ne za su gina ikkilisiyan Ubangiji, wato su ƙarfafa ikkilisiya, wato jikin Yesu Kiristi. Don haka, kaunataccen Ubangiji, mun ga cewa ba wai abin wasa ba ne idan aka ba wa masu bi kyautattuka daban-daban. Babu, ba abin wasa ba ne, domin a yi amfani ne. Kuma wannan shine zai kai mu darasi na bakwai, wanda ita ce babu wani kyauta wanda ya fi wani. A cikin haikalin Ubangiji, mai waƙa bai fi mai wa'azi ba, mai wa'azi bai fi mai gadi ba, mai gadi bai fi mai shara ba. Wato abin nufi kenan. Don haka ana so mu tabbatar kamar yadda manzo Bulus ya rubuta, ya gargaɗe mu. Za mu ga wannan a Korintiyawa ta fari Sura 12, aya 15 da 17. Korintiyawa ta fari Sura 12, 15 zuwa 17 ya ce, da kafa za ta ce, da yake ni ba hannu ba ne, ai, ni ba gabar jiki ba ce. Faɗar haka ba za ta raba ta da zamar gabar jiki ba. Da kuma kunne zai ce, da yake ni ba ido ba ne, ai, ni ba gabar jiki ba ne. Faɗar haka kuma ba za ta raba shi da zamar gabar jiki ba. Da dukan jiki ido ne, da me za a ji? Da dukan jiki kunne ne, da me za a saurara? Kaunataccen Ubangiji, abin nufi a nan shine kada a rena hidiman kowa. Kowa yana da irin tasa hidima. An yi mana misali, an yi kwatanci da jikin mutum. Idan ido ya ce shi ba baki ba ne zai fita, yaya baki zai iya ga abinci idan ba tare da ido ba? Yaya baki zai iya ci abinci idan ba tare da hannu ya ɗauka ya saka masa ba? Don haka ana so mu fahimci kamar yadda mutum yake, haka ikkilisiyan Ubangiji yake, kowa da hidimarsa, amma hidimar nan ga Ubangiji ɗaya, kuma ta bishewar Ruhu Mai Tsarki ɗaya. Don haka, kaunataccen Ubangiji, bari mu yi aiki tare, ko da yake muna da yawa, amma mu zama ɗaya cikin Kiristi wanda ba mai raba mu. Kowa yana tasa gurbi domin a ga cewa aikin Ubangiji ya ci gaba, kowa ya yi nasa gurbi kamar yadda Ubangiji ya ba da iyawa. Hakan nan kuma, kaunataccen Ubangiji, Ba za mu yi rashin lada ba a ƙarshe a cikin sunan Yesu Kiristi. Inda aka ja hankalinmu a yau ya ce mu bincika mu ga wane irin kyautattukan ruhaniya ne muke da su domin mu yi aikin hidima.